Yau Baban Hanif, ka koro bayani, bayani yayi bayani, kuma lokacin shirin na ta hararen mu, amma duk da haka kasancewar bayanin naka muhimmanci ne, ka tsaya inda kake mana bayani cewar wannan ita kanta ƙungiyar, logon ƙungiyar da hannunka cikin lokacin kana matsayin sakatare ka ba da gudunmawa wajen ƙirƙirarsa, haka ne?
Eh, haka ne a rayu Mozambique.
Na to daga nan kuma sai me ya faru?
To sun je sun buɗe wani gida na daban. Wanda kamar yadda muka ji daga bakin ka kace gidan ya zama kashi biyu. Mu ma haka muka samu labari. To kuma akwai wani abu da ya taso a 'yan kwanakin baya da ni da shi ciyaman. So an ƙara koma ga hukuma. To amma da muka je aka samu matsala ita wancan matsalan. So mun zo za mu tafi, sai akwai wani mai girma DPO na Magajin Gari, wani police station a Kaduna. Sai yake sanar da mu cewar akwai issue kuma na harkar ƙungiya. To kama dama kafin shi DPO ya sanar da mu issue na harkar ƙungiya, akwai fira da muka je an yi da shi cewar ya shigar da ƙara kotu. Cewar board of trustees na wannan ƙungiya duka ya cire su. To amma tun da mu takarda bai zo hannunmu ba, ba a kuma ce ga wani shaida daga ɓangaren kotu ba, su ba mu saurari ma dai wannan maganan da ake yi ba, kawai muna sauraron mu ga shaida daga kotu. To sai shi DPO yake sanar da mu cewar shi ciyaman ya sanar da shi cewar ita wannan ƙungiya yanzu haka ya kai karanta kotu, ita wannan ƙungiya tashi ce, shi ya mata, shi ya kashe kuɗin shi ya mata rijista, shi yake biya mata kaman haraji na shekara-shekara. Saboda haka da ya ce ya haƙura, amma yanzu yana buƙatar ƙungiyar shi saboda shi ya wahala da ita.
To kana ganin da zai ce misali a ce yana buƙatar ƙungiyar tashi, abin zai zama kamar laifi ne? Tunda kaga kamar yadda ka faɗa a baya, shine wanda ya bugi ƙirji lokacin da wasu suke ganin kamar za su janye ma, ana buƙatar su ba da wasu kuɗi da suka yanke a junansu, kowa ya janye, shi kuma ya bugi ƙirji duk da wahalhalu ya ta yi domin ganin ya ƙungiyar rijista. Idan ya hakan, kana ganin ai kamar ba laifi ba ne?
To Mozambique ba zai zama laifi ba. Shi ya kashe kuɗin shi. Da yadda suwa, da yadda wa'annan mutum biyar da aka zauna zaman mitin. Kuma sun yi alkawari da shi da su su haɗa naira 50,000 50,000. So su ba su ba da na gurin shi ba, shi ya ba da na shi. Kaga wannan ba hurumi na ba ne ba, ni ba hani. Hurumin su ne tunda eh, to ai a sakatare zuwa suke suka same ni ai. Su zuwa suka yi wayannan team ɗin nan suka zo suka same ni. Kaga babu abin da zai kutsa ni cikin su in ji ya suke ci kan maganan kuɗi. To amma Muzambilu, ai ta ƙungiya wanda ya faro ta da kallon mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, har ya tara mutum 200 da wani abu. Shi kuma yana makomashi.
To kuma shi ba kai a matsayin ka misali, tun tana manyan wasannin damben gargajiya, kai da ka kirkire ta, aka kira ka har garin Nasarawa sai Marabanyan ya aka yi taro da kai, da kanka ka sa halar ka ce kai dai abin da kake roƙo a matsayin ka na wanda kai wahala, a tabbatar da an ba mataimakin ka Burema a matsayin mataimakin shugaban, kai kuma ka ma da ka za ka bi fulumin ba. Karamci da sanin ya kamata yasa aka ce to ai ba za a bari kai wahala a banza ba, kamata ya kula dan gaban sakatare a baka wannan tafiya, kuma ka godiya ka ansa. To ba ka ganin kamar an biya ka kai a wannan abu da aka yi maka?
To ai ba a biya ni ba ai.
Na'am.
Eh, saboda abin da ya sa ce ba a biya ni ba. Saboda na kuma ɗaya da na zama ɗaya daga cikin wakilan ƙungiyar wanda ba fata muke ba, da abin da ya taso sai an neme ni. Kaga dai ina nan bana nan, kuma Muzambilu ka san matsayin sakatare a ƙungiya ai.
Shine.
Eh, to ai yana da mahimmanci wanda ina ga kila a irin wani shugabancin sakatare yana iya zama na uku.
Haka yake.
A irin wani shugabancin ma sakatare yana iya zama na biyu. To ni kuma wannan abin da aka yi a gaban mutum shida aka yi: Alhaji Ashafa, ni, Baban Hanif, Birema, Alhaji Bala Jamuje, Baba na Yan Kuzo da shi ciyama. To kaga ni yana ganin ai na tafi ban tafi ba.
Ko?
Eh mana.
Bayan kai ne ka fito ka bada sanarwar cewa ka aje wannan mukami naka na sakatare, ka aje ƙwallon mangwaro, zaka huta da kuda.
To ai dawo da ni aka yi ai. Dawo da ni aka yi da na ajiye ƙwallon mangwaro na huta da uda. An kafa kwamiti da suka tuntuɓe ni akan magana cewar bayan da na tafi matsaloli ba su daina faruwa ba, kusan ma ana cewa ƙungiyar kamar ta ja baya. So akan nemi cewar in dawo a zo a ci gaba da mu'amala ita wannan ƙungiyar. Duk wannan bayanin da kake gani nake maka shi, ina yin abun da na sani ne saboda an zo maganar issues na harkar shari'a. Ka san ni ban san shari'a ba. Amma dai yana da kyau tunda mun ji irin kiraye-kirayen da ake yi, so mu sanar da mutane cewar ya aka yi aka samu ƙungiyar. Harkar maganan ƙungiya ta wani mutum kwara ɗaya ne yana gaba ta taso ba, amma dai maganan gaskiya shi ya ba da kuɗin shi da yarda mutum uku akan cewa su za su haɗa kuɗi. So kaga mu ba mu sani ba, kuma ni Baban Hanif ni ma na yi tayin kuɗi na, ni da an karɓi kuɗi na ni ma a lokacin, kaga ai ba za a ce kuɗin a mutum ɗaya biya kuɗi ba gaba.
Ba ka ganin kamar tausaya maka aka kasancewar kai da kanka faɗa sun fi ka ƙarfi su waɗannan mutane da suka shigo daga
To sun fi ni ƙarfi, amma kuɗin ba ni ba nawa ba ne na ɗauka daga aljuna ba, ai kuɗin al'ummar ƙungiyar ne na ce za a bayar, saboda da mun ba da kuɗin na al'ummar ƙungiyar ne, kaga su ma suna da haƙƙi cikin maganar ƙungiyar. Ba kamar yanzu yadda ake yake ta faruwa cewar mutum ɗaya shi ya biya kuɗi, kuma tabbas eh shi ya biyan, amma kaga da an yi haɗaka kamar yadda aka yadda a lokacin, kaga da ba haka ba yanzu.
Zuwa yanzu kun samu takarda daga wata hukuma ko kuma wata kotu cewar ana buƙatar ku a kotu ga kan issue na ƙungiya?
Eh, ba mu samu takarda dai wanda ta zo hannunmu da yi hannu da hannu a kan sammacin ƙungiya ba, ba mu samu ba gaskiya. Amma dai a police station DPO ya sanar da mu cewar ita wannan ƙungiya an kai ta kara kotu, kuma ya nuna ma Baba na Yan Kuzo takardar, tunda shi Baba na Yan Kuzo yana kusa da DPO, ni yana tsaye. Ya nuna Baba na Yan Kuzo, sannan kuma ya nuna Baba na Yan Kuzo cewar an cire sunayen board of trustees wa'annan wanda aka kirkira ƙungiyar da su, an yi replacement ɗinsu da wasu. To kaga mu abin da muke magana a nan, su CSC, board of can corporate affairs, wasu mana alert a layukanmu da yake jikin rijistan ko email ɗinmu cewar an cire sunayenmu ba. Sannan kuma ba su ba mu takarda ko an gayyace mu zuwa wani guri cewar ku ba halattattun 'ya'yan ƙungiyar nan ba ne ba, yanzu an kawo ƙaranku kuma mu mun sa hannu an cire sunayenku ba.
To dama bisa tsari idan aka cire sunayen mutane aka musu wani aka fitar da wata sanarwa ko ta waya ko kuma ta takarda?
Eh, to me amfanin Muzambilu, me amfanin email ɗinka da kake bayarwa? Ai da muke cikin ƙungiyar, duk abin da yake faruwa a corporate affairs ai ana mana alert da a email ɗinmu. Za a tura mana email ɗinmu ƙungiyar mu kaza ko wani abu kaza ko makusancin haka. Kaga an cire sunan mu, ai yanzu ma za a iya ƙara tura mana cewar an cire sunan mu. Ni kuma ban ga abin da zai sa wai a cire sunayen mutum shida. A cire sunayen mutum shida a kan a mutum ɗaya cire sunayen mutum shida ba. A Muzambilu, ban san dai ko yanayin da tsarin yake ba, tunda ko ilimi na bai kai gurin ba, amma dai ni dai ina dai ta mamaki dai gaskiya.
To yanzu a wannan tafiya da ake kai a hali yanzu, kun ja daga, shi ma ya ja daga ɗaya tsagi. Kun ce ku ne board of trustee, shi kuma wannan kamar da ka faɗa shi ne wanda ya rajista. A tunanin yanzu Wace ƙungiya ce take za ta iya bugan ƙirji ta ce ni ne ita ce ƙungiyar ɗaukar darajar wasanni?
To, mu da inda muke ciki, mu muke bugan ƙirji.
Saboda me?
Saboda mu shida da aka yi rijistan ƙungiyar, mu shida muna guri ɗaya.
Bayan rijista tana hannun kuma shugabanta?
A to, wannan ai certificate yake hannunsu. Amma mu abin da muke so, in an ce mu ba memba na ƙungiyar ba ne, to su a corporate affairs su sanar da mu a rubuce.
Ko Misali, ba ne bisa al'ada a kowace ƙungiya tana da rules and regulation, law and order, akwai constitution nata. Ba ka ganin kun karya dokokin wanda ƙungiya ne, shi yasa a matsayinsa na shugaban da ya hukunta ku?
To, ai ba mu san laifin da muka yi ba da aka ce mun karya doka.
A matsayinka na sakatare, shi yasa nake tambayar ka, na san zaka san dokokin ƙungiyar taku da kuma a yanayin doka da oda da hukunci.
To, ko da akwai doka da oda da hukunci na ƙungiyan, to ba mu san meye dokan da ta kai duka mutum shidan suka yi laifin da za a cire su gabaki ɗaya ba. Ba mu sani ba gaskiya. Sannan abin da ake ƙara sanar da mu yanzu, a cewar kotu ta umarce mu cewar mu rufe wannan ƙungiyar ko kuma mu canza mata suna. To amma fa wannan umarnin jin shi muka yi a bakin hukuma. Kuma a lokacin shi mai girma DPO, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya sanar da Baba na 'yan kuzo cewa wannan ba hurumin shi ba ne, hurumin ku ne, ku je ku yi sasanci, in ba ku yi sasanci ba a je kotu.
To me zai hana a sasancin?
To, hanyar da za a bi a yi sasancin, ai akwai manya ai. So su manyan ba su ya kamata su nemi juna su tattauna, in an buƙace ni a ciki ni in shiga. In ba buƙace mu ba, ya sanar da mu cewar a yanar gizo ya sanar mu da DPO cewar ya shigar da ƙungiyar ƙara kotu. Amma mu har yanzu ba mu ga wata takarda da aka ce ana ƙarar ƙungiyar ta zo mana, ko ni sakatare, ko kuma ta zo ma shi ciyaman mai riƙon ƙwarya hannun shi ba.
To sakatare, ba da kai ka bayyana wani a ɗazun nan muna da kai ke ce mana an yi replacement na sakatare bayan lokacin da ka ajiye mukamin da kanka, kuma ko lokacin da ka dawo an dawo ma da sakataren ka ne?
An dawo mun da sakatare na.
A lokacin da ka dawo?
Eh. Tunda shi wancan sakataren da aka ce an bai shi ba sunan shi a corporate affairs. Ni ne aka sani da sunana a corporate affairs kuma a mazaunin sakatare. To kaga dole da na dawo cikin kungiyan sai aka ce mun to a dawo mun da mukami na da yawun wayannan mutum shidan wanda muke tare da su, mutum biyar, suka ce a dawo mun da mukami na sakatare.
Wato dai an yi abin nan da Malam Bahaushe ke cewa mai waje ya zo mai tabarma ya naɗe.
To ina ga haka ne, Alhaji wannan Muzambilu.
To Baban Hanif, lokaci kusan da aka ɗibo wannan program ya kawo kai, kuma na ga akwai batutuwa da dama a cikin kamar da ka faɗa, idan za a rinka taɓo ka za mu iya kai zuwa safiya ba a ƙare su ba.
Ka san akwai bututuwa a Mozambique, kaɗan ƙara bani ko da minti ɗaya.
To ina jin ka.
So akwai bututuwa da mutane wasu da ba su fahimci al'amarin ƙungiyan ba. Suke ta ingiza mai kantu ko ta da farko, duk inda aka fara ana farawa da kaɗai ne. A ce biyu. Ni dai ni ne mutum na farko da aka fara da ni, ɗaya, biyu, har aka zo ake ta alfahari da maganar ƙungiya ɗaya kenan. Sannan Alhaji Ashafawu shi ne ya ba da sunan wannan ƙungiya. Su kuma wayannan zai suka ba da sunaye na aka yi rijistan su. Akwai wayanda ba su san wahalar ƙungiyar ba. Ba su san meye aka sha, aka yi, aka kai, aka kawo, aka zo har ƙungiyar ta zauna da gindinta ba. Sai da su daɗinta kawai suka sani. Kuma sun san daɗinta ne lokacin da Allah ya ƙara ɗaukaka shi ciyaman ƙungiyar. Suka ga akwai abin da ya kamata su zo su samu rabonsu a jiki, shi yasa suka zo suke ta kai ruwa rana, duk inda za a ɗauki sulhun sasancin ƙungiyar ba sa su.
So ire-iren wa'annan su nake janyo hankalinsu. Su ji tsoron Allah, su tsaya su bi al'amarin nan cewar ya aka yi aka fara shi. Ba wai su zo lokacin da ake jin daɗi su nemi su tunkuɗa wanda aka yi wahala da su ko su su kutsa kai dan biyan buƙatan kai ba.
To me zai hana ka ɗan kama sunan suka ce wane da wane ku ji tsoron Allah, abin da kuke ba daidai ba ne?
A'a, Muzambilu, su in sun ji fira na wala sun san su, sun san kansu. Sun san kansu.
Wato riga Ce mara wuya kenan.
suka ji fira na sun san kansu. Yawwa, su suka ji firan sun san kansu. To kuma su ne suka koma gefe suka je suka ƙirƙiri wancan, ita wancan ƙungiya.
Wace ƙungiya?
Ita wancan wanda kake cewa an ce ƙwara biyu ne. An ce ƙwara biyu ne saboda shi duk mutum in zaka mai abu ka mai adalci. Shi da aka samu ɗan tangarɗan abin da ya faru, ya sanar da duniya cewar ya sauka da kan ciyaman shi. Ya ce ya sauka kuma ya sanar cewar ya haƙura da wannan mu'amala ta harkan dandalilluka makusancin haka. To shi su ne suka je suka buɗe wani dandali a gefe kuma suka ɗauke shi suka sa shi a nan gurin. Ina adalci yake? Kaga su ba sa so a ce an zauna lafiya kenan. To kaga me ya amfani shi? To kuma duk wani abubuwan da kake gani muna yin shi ne saboda an ce an kawo maganan kotu, Muzambilu. So saboda haka akwai wanda ya tuntuɓe ni ya ce mun ya mun rufe ƙungiyan ko mun canza mata suna. Na ce a ba a rufe ƙungiya haka ko ka canza ma ƙungiya suna lokaci guda, ba kai kaɗai ba ne a ciki ba. Amma tunda an ce an kai kotu, ku sanar da ciyaman, active ciyaman na ƙungiyar cewar ga takarda, wannan ƙungiyar da kake jagoranci ka rufe ta.
To hoton da aka nuna muku na wajen DPO shi bai wadatar ba?
To yanzu a Mozambique ni da Baba na Yankuzo aka nuna mana. Ƙungiyar mutum nawa ne a ciki?
A to ca nake shugabanni za a nuna, kasancewar kai ne sakatare, Baba nan Kuzo kuma shi ma kamar patron ne a harkar.
Dukka ba wanda ban kira na faɗa mai cewar ga abin da DPO ya nuna mana ba, amma kana ganin ya gamsar su?
A matsayinka na sakatare, kana ganin kun gamsu ko ku gamsu ba?
A'a, ko da za mu gamsu, yana da kyau in ba su hannu da hannu, shine ka'ida ai ko?
Na'am.
In ba su hannu da hannu, in ce ma ciyaman ga takarda daga kotu cewar wannan takarda ta umarce mu da ni da kai da wane da wane da wane cewar wannan ƙungiya mu rufe ta bisa dalilai na ƙara da aka shigar da mu. To kaga daga nan ne su wakilan ƙungiya da su wannan board of trustees za a zauna, sai a ce to gaskiya ne a rufe, ko kuma a'a, muna da bayanin da za mu iya ma kotu, so mu ma za mu je mu ma kotu bayani. To kaga kuma wannan an tafi wani abu ne na daban. Amma har yanzu mu ba mu san, babu wata takarda ta zo gare mu, kuma ita wancan abu DPO aka tura ma. Kuma ko a gaban DPO Baba na Yankuzo ya ce to ba matsala, tunda ya kai kara kotu, so za mu je, muna jiran sammaci.
A kowane lokaci da za ku samu sammacin, a shirye kuke da ku amsa umarnin kotu?
To ai kiran kotu ne, Muzambilu, ba za ka yi doka da oda na ƙasa ba?
Gaskiya ne.
Dole za ka je ka saurari me ake tuhuma ƙarshe a kotu. In ka saurara sai ka ga kai ma inda kana da abin da za ka iya cewa, sai ka ce tunda ƙungiya ake kaiwa ƙara, ba an ware wani mutum ƙwara ɗaya ba ne an ce wani kai ne kaza ko kai ne kaza ba. To sai mu ɗunguma dukanmu mu je wayanda ake ƙara a ƙungiyance. To ka ji dai matsayar da muke saurare yanzu. Kuma shi wanda ya tuntuɓe ni na sanar da shi cewar duk wannan abun bai da matsala. Da Allah dan Annabi in ya samu lokaci ya ko da ba zai iya ba wani daga cikin shugabannin ba, ni sakatare ya tura min takaddun da kotu take ta ba da umarnin dakatarwa, zan sanar da ƙungiyar abin da muka yi matsaya, su kuma za su ji daga gare mu ko kuma daga bakin abin da mu muka ma kotu bayani.
To Baban Hannu, muna godiya.
To Muzambilu, na gode, kuma ina ƙara janyo hankalin mutanenmu Komai ya farko yana da ƙarshe. Muna so da Allah da Annabi a dinga bin al'amarin duniyar nan a hankula. Komai zai wuce, kuma da yarda Allah ba ma fatan wani mu'amalar ma ta kai mu kotu, dan na san akwai waɗanda shi ciyama yake muke tattaunawa, ake tattaunawa da shi. Muna da yaƙinin kila in Allah ya kawo daidaito za a samu daidaito.
To
Allah bai nufa ba, to ita kotu za ta yanke hukunci cewar ƙungiya ta wane ne ko ba shi kayan shi, ko kuma ƙungiya ta su wane ne ka bar musu kayan su. To kaga daga ranar sai kowa ya san matsayin shi.
To mu ma dai muna da Ubangiji Allah kawo na sasanci domin shi sulhu kullum alkhairi na masu kallon mu da sauraron mu. Tattaunawa kenan da muka shafe kimanin awa guda muna yi da sakataren ƙungiyar ɗaukar da wasan
gidan talabijin na Abubakar Mai Asin da Asin. Ya Umar Gashi shine wanda ya ɗauke mutan garas kamar da mu, sai wanda ya sada mai ba da umarnin shirin Yusuf Karu. A duka madadin shugaban sashen shirye-shiryen wato Abbas Maji Habib da kuma mai taimaka masa Mansur Riman Dan Kade, ni da na gabatar Muzammil Muhammad Kuran Asabe nake fatan ku kasance da mu a shirin na Laraba da zai zo muku a wannan gida na ART Mai Asin da Asin tare da wani sababbin shirye-shiryen.
ARTV Kano.